أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا اللهم والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره ألا. وناديت اللهم يا خير سامعي أئذنا من التسميع قولا مثقلا. Bayan haka, 'yan uwa musulmai masu bibiyar mu a wannan kafa ta sadarwa na Facebook, na mana sallama ta addinin musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na alkawarta mana cewa insha Allahu daga cikin littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ikon rubutawa, zan samu in ɗauki wani daga ciki in mana darasi a kai ko kuma mu karanta domin mu fa'idanta mu da al'umma. Cikin taimakon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, bisa shawarwarin 'yan uwa da suka bayar, na ga ya dace sai muka ɗauki littafi wanda na sanya mai da suna Likulli Da'in Dawa. Wannan littafi mai suna Likulli Da'in Dawa littafi ne wanda na sanya mai suna daga hadisi na mai gidanmu annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ingantattu an samu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan hadisai da suke magana akan cewa kowace cuta tana da magani. Wato likulli da'in dawa, kowane cuta tana da magani. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan abin da ya shafi likulli da'in dawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda aka samu daga Abi Zubair daga Jabir, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai yadda, ya ƙara musu yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce likulli da'in dawa, kowace cuta tana da magani. Kunga idan muka ɗauki wannan hadisin za mu fahimci cewa kowace cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita a ban ƙasa tana da magani, sai dai kawai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba iko ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. A wani hadisi kuma shi ma wanda hadisi ne ingantacce wanda Imamul Bukhari shi ma ya fitar da wannan hadisin, haka shi ma Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi, wanda hadisi ne wanda aka samu daga babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abi Huraira. Abi Huraira yake cewa ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shifa'un. Wannan hadisi yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wani cuta ba, wato Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wani cuta ba illa anzala lahu shifa'un, face Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma da wannan cutar magani. Duk cutar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, to za ka samu Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma da wannan cutar magani, kamar yadda muka faɗa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sannan kuma an samu wani hadisi shi ma wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, wanda sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Suka tambayi annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suke cewa: "Ya Rasulullah, ana tadawi?" Shin ya manzan Allah, sahabbai ne suke tambayan manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa: "Ana tadawi? Ya manzan Allah, shin za mu yi abin da ya shafi, za mu yi magani idan cuta ta same mu, za mu zo mu nemi magani domin samun waraka daga wannan cutar?" Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai yake ce masabai: "Na'am ya ibadallah, tadawu, fa inna Allah azza wa jalla lam yada da'an illa wada'a lahu shifa'un ghairu da'in wahidin." Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ce musu: "E ya ku bayin Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wani cuta ba face ya sanya ma wannan cutar waraka." Sai ya ce: Illa dawa'un wahidun, sai dai cuta ƙwaya ɗaya ita ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar mata da magani ba. Wani cuta ne wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar mata da magani ba? Sai su faƙalu: "Ma huwa?" Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suka ce: "Ya manzon Allah, wani cuta ne wannan wanda baka sauka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar mata da magani ba?" Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake ce musu: "Alharamu, wato tsufa. Ita tsufa cuta ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar mata da magani ba." Sai ya sa ma a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake nunawa ka ci ribar samartakanka kafin tsufarka ta zo ta cimma. Kafin tsufa ta zo ta cimma, ka samu ka ci riba na samartakanka. To wannan kenan bayani akan abin da ya shafi sunan wannan littafi da na saka. Kamar yadda na gaya mana, na sa wannan littafi, na sa somo sunan shi ne daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi na fara karanto mana a farko, cewa likulli da'in dawa. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa kowane cuta yana da magani. To wannan sunan littafin kenan. Kafin mu yi nisa a cikin wannan littafi, akwai shimfiɗa da nake so na gabatar mana. Akwai littattafai da yawa wanda malaman musulunci suka rubuta akan abin da ya shafi mas'ala na ɗibbu, wato ɗibbu, abin da ya shafi mas'ala na likitanci, wanda idan muka koma akwai sanannen littafi na babban malami wanda yake ɗalibi ne ga Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda yana daga cikin littattafai wanda suka sanu a duniya akan wannan babi. Akwai littafi wanda wannan malami ya rubuta mai suna Tibbun Nabawi. Wannan littafi na Tibbun Nabawi littafi ne wanda ya shafi abin da ya shafi likitanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya tattara mas'aloli da yawa wanda suka shafi mas'ala ta likitanci da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi mas'ala ta likitanci. Banda wannan, maluma da yawa sun yi rubuce-rubuce akan wannan mas'ala na abin da ya shafi likitanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka koma nan gida Najeriya, za mu samu muna da manya-manyan malamai da suka yi rubuce-rubuce masu tarin yawa akan abin da ya shafi wannan matsala na abin da ya shafi likitanci. Idan muka yi, za mu ga cewa a nan ƙasarmu Najeriya akwai malamai wanda suka yi rubuce-rubuce mai tarin yawa akan wannan babi. Misali, idan muka ɗauki dangi na Fodiyawa, wato dangin Shehu Usmanu bin Fodiyo, Za mu samu cewa su ma sun yi rubuce-rubuce masu tarin yawa akan wannan abun. Shehu Usman bin Fodiyo a cikin littafinsa mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya kawo wani magana wanda yake nuni akan muhimmancin neman magani, wanda kuma ya nuna cewa wannan abin sunna ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma idan muka koma ga ƙanin Shehu Usman bin Fodiyo, wato Balaraban mutanen Afirka, Abdullahi bin Fodiyo, wanda ake mai inkiya da Abdullahi Gwandu. Abdullahi Gwandu shi ma ya yi rubuce-rubuce a kan mas'ala da ta shafi harka na likitanci. Cikin rubuce-rubucen da Abdullahi ya yi akan mas'ala wanda suka shafi harka na likitanci, akwai littafi da Abdullahi ya rubuta wanda Abdullahi ya samu wannan littafin suna Diya'ul Umma fi Adillatil A'imma. Wannan littafi da Abdullahi ya rubuta, littafi ne wanda ya rubuta ya tattara babi babi masu tarin yawa. Akwai babi da abin da ya shafi gyaran imani, akwai babi abin da ya shafi ibada. Sannan Shehu Abdullahi Gwandu sai ya kawo babi na musamman wanda wannan babi ya shafi abin da ya shafi tibbun nabawi ne. Musamman Abdullahi bin Fodio ya kawo matsaloli masu tarin yawa wanda suke da alaƙa da tibbun nabawi. Abdullahi bin Fodiyo a cikin wannan littafin nasa yana cewa, a cikin wannan littafi nasa Abdullahi bin Fodiyo yana cewa babban abin da ke haifar da cuta a jikin ɗan adam akwai cin abinci ya wuce iyaka, sannan kuma ya ce ko kuma a ci abinci ba tare da an bari wanda aka ci ya gama yin digesting a jikin ɗan adam ba, sannan a zo a ce za a ƙara cin wani. Sannan Abdullahi bin Fodiyo a cikin wannan littafi dai ya kawo wasu hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda suke magana akan falala na amfani da wasu abubuwa wanda suka shafi imma itatuwa ko kuma imma daga dabbobi, wa'inda amfani da su kuma ana samun waraka. Daga ciki ya kawo misali hadisi da ke magana akan muhimmancin shan madara, sannan kuma da wasu hadisai dai wanda suke magana akan muhimmancin wasu itatuwa da wasu abubuwa. Sannan kuma a cikin dai wannan littafi Abdullahi bin Fodiyo da shi da ya ƙara kawo wasu magunguna da za a yi domin a samu waraka, har ya kawo yadda ake amfani da abin da ya shafi ruwa da gishiri domin magance cututtuka da suka shafi akan kaman cizon maciji da abin da ya shafi guba ko kuma kunama. Abdullahi bin Fodiyo ya kawo hanyoyi da za a bi domin a magance wa'innan matsala. Sannan daga cikin littafi da Abdullahi bin Fodiyo ya rubuta wanda yake magana akan wannan abin da ya shafi likitanci, Abdullahi bin Fodiyo ya rubuta littafi mai suna Masalihul Insan al-Muta'alliqa bil Adyan wal Abdan. Masalihul Insan al-Muta'alliqa bil Adyan wal Abdan, wanda Abdullahi a nan ma ya kawo abubuwa wanda suke da alaƙa da likitanci na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a nan ba, ɗaga Shehu Usman bin Fodiyo wanda ake kira da suna Sultan Muhammad Bello. Sultan Muhammad Bello Kusan ma za mu ce a familin su Shehu Usman bin Fodiyo babu wanda ya yi rubutu mai tarin yawa, ya ba da gudunmawa mai yawa game da abin da ya shafi likitanci kamar Sultan Muhammad Bello. Sultan Muhammad Bello yana da rubuce-rubuce shi ma da ya yi a kan wannan babi. Daga cikin rubuce-rubucen da ya yi, akwai littafi na musamman da ya rubuta akan matsala na ido, matsala na cutar da a cikin wannan littafi Abdullahi bin Fod, a cikin wannan littafi Muhammad Bello ɗan gidan Shehu Usman bin Fodi, littafi ne sukutum ya rubuta akan matsala na ciwo da suka shafi idanu, wanda ya kawo kusan cututtuka da suka shafi idanu guda 20, wanda da hanyoyin da ake bi kuma domin a magance wannan cututtuka, wanda a ƙarshe na littafin ma ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuni akan falalar mutumin da ya rasa idansa kuma ya haƙuri. Wannan littafi da Muhammad Bello ya rubuta shine Masu'ul Liljin, shine Masu'ul Liljin fi Amradil Ain. Littafi ne da na gaya mana ya kawo mas'aloli na abin da suka shafi ido kusan guda 20, kuma da hanyoyin da za a yi a magance wa'innan cututtuka. Ba a nan ba kaɗai, Muhammad Bello yana da wasu littattafai da ya yi rubuce-rubuce a kan mas'ala da suke da alaƙa da kiwon lafiya. Daga cikin littattafan da ya rubuta akwai Almawaridun Nabawiyya fi Masail Tibbiya. Wannan shi ma littafi ne ya rubuta wanda ya kawo wasu abubuwa a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da suka shafi likitanci. Banda wannan kuma, Muhammad Bello yana da wani littafi da ya rubuta mai suna Risalatu Amradil Kulliya wa Ilajiha. Shi ma kamar yadda muka faɗa, an ce wannan littafi Muhammad Bello ya rubuta ne a bisa wasiƙa da aka rubuto mai daga sarki na Zazzau, wanda wannan littafi ya rubuto mai ne yana tambayan shi akan wata mas'ala na cuta da take damun shi. Muhammad Bello da ya tashi sai yake mai reply, yana ba shi amsa akan wannan tambayan da ya rubuto mai. Ya rubuto mai tambayan ne akan abin da ya shafi ciwo na ƙoda, ciwon kidney. Muhammad Bello shine ya rubuta mai wannan amsan, ya tura ya mai reply akan tambayan da ya mai, kuma ya ba shi amsa ingantacce akan hanyoyi da zai bi domin ya magance wannan matsala da take damun shi. Ba a nan ba, Muhammad Bello yana da littafi kuma wanda ya rubuta shi ma mai suna Tibbun Nabawi. Kamar yadda muka kawo cewa Ibnul Qayyim yana da littafi da ya rubuta akan abin da ya shafi Tibbun Nabawi, haka shi ma Muhammad Bello yana da littafi nashi na musamman da ya rubuta shi ma akan abin da ya shafi Tibbun Nabawi, wanda shi ma ya kawo abubuwa ne masu tarin yawa wanda suke da alaƙa da likitanci. Akwai kuma wani littafi da Muhammad Bello ya rubuta mai suna Kitabun Rahmani fi Tibbi, wanda wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci, ya kawo abubuwa masu fa'ida sosai da ya kamata musamman wa'inda suke karantar harkar likitanci su samu wannan littafi su duba, sabida abubuwa da ya kawo wa'inda suke da amfani a cikin wannan littafi mai tarin albarka. Sannan kuma Muhammad Bello ba a bar shi a nan ba, akwai littafi ma da ya rubuta na musamman akan matsala na cutar basir, wanda basir wasu suna ganin ana za a yi tunanin maybe a zamanin su ma cutar basir ɗin ba ta yi yawa ba. Amma duk da haka Muhammad Bello sanda ya rubuta littafi na musamman akan matsala na abin da ya shafi cuta na basir. Wannan littafi na abin da ya shafi cuta na wannan littafi ne na musamman Muhammad Bello ya rubuta shi akan abin da ya shafi cuta na basir. Wannan kenan. Bacin su kuma akwai littattafai da yawa wanda malamai sun rubuta akan abin da ya shafi wannan matsala na abin da ya shafi wanda ya shafi cututtuka da hanyoyi da za a bi domin a magance wa'innan cututtuka. Idan muka koma a cikin Alƙur'ani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana magana akan abin da ya shafi ya yi mana magana akan abin da ya shafi kiyaye lafiya. Lafiyan nan da muke gani tana da matuƙar muhimmanci, wanda dalilin muhimmancinta ne ma ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana magana a kanta. Idan muka koma a cikin Suratul A'raf, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana aya wanda yake magana a kan Larabawa. Da Larabawa sun kasance idan za su tafi aikin, za su yi tsawafi a Ka'aba, suna yawo ne tsirara. Mazansu za su zo, mazansu suna fita da rana, sai su fita, mazansu za su fita da rana, su kuma matansu suna fita da daddare ne. Matansu su ne suke fita da daddare, in sun tashi za su fita da daddare. Allah Subhanahu wa ta'ala dan ya nuna musu cewa wannan abin da suke yi ba abu ba ne mai kyau, sai Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani sai yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin haram, inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan ayan yake cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ayar da na kawo a baya na yi kuskure ne, ayar ga asalin yadda ayar take. Allah ya ce ya ayyuhal ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Yace ya ku ƴaƴan Adama, ya ku bani Adama, khudhu zinatakum, ku riƙi adanku, ƙawanku, inda kulli masjidin, a kowane masallaci, a kowane masallaci. Da na faɗa mana cewa idan sun kasance, idan sun fito suna fitowa tsirara ne, mazansu za su fito da rana, matansu kuma za su fito da yamma suna wannan ɗawafa. Allah Subhanahu wataala sai yake ce musu su sanya kaya, yana nuna musu muhimmanci na sa kaya da za su tufata jikinsu, domin yawo tsirara babu kaya a jiki ita kanta akwai wani cuta da zai iya kama jikin ɗan adam. Sannan kuma sanya kaya da za ka yi ka lullaɓa jikinka, ka suturta jikinka kuma ka kare kanka daga kamuwa daga wasu cututtuka. To Allah sai yake gaya musu cewa khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Sai Allah ya ce wa kulu washrabu. Sai Allah ya ce ku ci kuma ku sha, ku ci ku sha. Sai ce wala tusrifu, kada ku yi barna, kada ku yi albazaranci da abin da za ku ci. Innahu la yuhibbul musrifin. Lallai Allah Subhanahu wata'ala baya son mutanen da suke albazaranci. Lallai Allah Subhanahu wata'ala baya son mutanen da suke almubazzaranci. An samu wasu magabata kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa mai suna Tafsirin Qur'anul Azim. Ibn Kasir yake cewa wasu ba'adu salaf suna cewa jama'a Allahu tibbu kulluhu fi nisful ayati, cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya tattara abin da ya shafi likitanci, kiwon lafiya, gabaki dai Allah ya saka ne a cikin rabin wannan ayar. Rabin wata aya kenan shine gurin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce Wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha, sannan wala tusrifu, kada ku yi albazaranci. Menene albazaranci? Ka ci abinci ya wuce iyaka karan kanshi almubazzaranci ne. Kamar yadda na gaya mana a littafin da na kawo mana na baya, na ce mana Abdullahi bin Fodiyo ya rubuta, ya kawo cewa daga cikin abin da ke cutar da jiki akwai cin abinci ya wuce iyaka wanda jikin ɗan adam yake buƙata. To kun ga a nan cewa magabata sun ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya tattara abin da ya shafi likitanci a rabin wannan ayar. Sannan kuma Ibnu Jarir ya ba da labari cewa daga Tawus, daga babansa, daga Ibnu Abbas, ya ce ƙala rajulun, ƙala daga babansa yake cewa daga babansa yake magana akan abin da ya shafi wannan ayan, shi ma yake cewa ahallallahu al-akla wa shurba ma lam yakun sarfan. Yake cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta ci da sha ma lam yakun sarfan, matuƙar a cikin wannan ci da sha ɗin da za a yi ba zai zamanto akwai almubazzaranci ba, ba zai zamanto za a ci abinci yanda zai zamanto zai iya cutar ga jikin ɗan adam. Domin ana so idan mutum zai ci abinci, ya ci abinci ɗan daidai ne wanda ba zai kai ga cutar da jikinsa ba. Wannan kenan akan abin da ya shafi muƙaddima na abin da ya shafi wannan littafi. Insha Allahu, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu zuwa wani sati, za mu ɗora game da abin da ya shafi wannan muƙaddima na wannan littafi. Bacin mun gama muƙaddima na abin da ya shafi wannan littafi, sai mu dangana mu je zuwa ga babi na gaba, wanda shine mu san mu ji menene manufo daga cikin mu ji daga cikin manufofin shari'a. Manufofin shari'a, a cikin manufofi na shari'a da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar mana akwai kiyaye lafiya. To za mu yi magana akan abin da ya shafi kiyaye lafiya in Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu zuwa wani sati. Ba zan ƙarƙara wannan karatu ba face na miƙa godiya zuwa ga 'yan uwa wa'inda suna daga cikin sila na rubuta wannan littafi. Akwai 'yar uwa mai tarin albarka wanda nake fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da ita a gidan aljanna, mace mai ɓoyayyen suna a wannan saha, Malama Nafisa Abubakar, wanda da yawa suka fi saninta da suna Marnaf Abubakar. Wannan littafi da na rubuta tana ɗaya daga cikin wanda ta sa min shauƙi na rubuta wannan littafi, ta dalilin wani shafi da ta buɗe nake gabatar da wasu darussa a gurin, na ga al'umma suna amfana da wannan abun, na ga ya dace wannan abin da nake rubutawa na zauna na tattara shi na mai da shi zuwa littafi domin amfanin al'umma. Sannan kuma akwai wani ɗan uwa mai daraja, shugaban cibiyar harhaɗa magunguna da saidawa na Sunna Islamic Medicine, Malam Bashiru Halilu, wanda yake zama a cikin garin Kano, wanda aka fi sani da ake mai inkiya da Tarbiya Islamiyya. Shi ma yana daga cikin wanda ya bani shawara da in fara gabatar da darussa na wa'innan littattafai da na rubuta, ko da kaɗan-kaɗan ne a dinga ɗaura su a kafofin sadarwa, musamman kafar sadarwa na YouTube. Muna roƙon Allah, ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya saka musu da alkhairi.
'Yan uwa kuma da suka bibiye mu a wannan karatu, su ma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya saka musu da gidan aljanna. Yau mun samu matsala na network wanda muna yi yana tsayawa, sannan kuma da matsala wasu sun mana magana akan cewa muryar baya fita da kyau. Insha Allahu zuwa sati mai zuwa za mu yi ƙoƙarin mu gyara dukkanin wa'innan matsaloli da muka samu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.